Barka da zuwa tashar Taskar Media. Idan wannan shine karonka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai bamu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan shi zai sa a sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. Mai sauraro, muna roƙonka da ka yi mana liking da kuma comment idan ka ga wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, matan Kannywood sun fito su ma sun ce ba za a bar su a baya ba, dole su fito su ma su tofa albarkacin bakin su game da abubuwan da ke tafiya a cikin Kannywood, dangane da wannan magana da tsohuwa ta yi akan cewa duk aikin da suka yi bai wuce naira 2,000 ake ba su ba. Ganin hakan ne yasa matan suka ce to dole su fito su ma su tofa albarkacin bakin su, su faɗi abin da ke faruwa na gaskiya akan lamarin haka. Kamar yadda za ku gani yanzu, inda za mu nuna muku bidiyon da Rukayya Dawayya ta fito take tofa albarkacin bakinta akan haka.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon Mama Tambaya ya fita, mutane suke ta tagging ɗina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye, kuke waye. Ni da naga bidiyon Mama Tambayi, wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi, dama ina tare da dattijai irin su Mama Tambaya. So ni na san yaren kuɗi yanda mu manyan mu suke yi, cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito don za a yi magana 60,000, 70,000 sai an ce 60, 70 ba, a'a, za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi, ba wani ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai yan 3,000, 10,000 dai, 5,000. Kuma maganin fa ana lissafi ne, maganin 100,000 ko 70,000 ko dubu kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma, kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da basu maybe basu rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni, ba kuma lalle bane watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba. Suka jefo mata tambaya kawai, sai abin da ya faɗo bakin ta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'yansu da yawansu suna hassada da mu, suna baƙin ciki. Shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim ɗin, dama kuke kaza, kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin Mama Tambaya, sai abin ya zo ke neman ya zama wani issue na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa, duniya ta san shi, ya suna, a ce iya abin da ake biyan sa a fim ne yake riƙe shi, babu shi. Kun san me yake riƙe mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ba celebrity, tallullukan 'yan siyasa, kwangiloli da ake ba ma wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shago na ko kuma a ga kasuwancin da nake ba, a'a. Wa'yansu daga cikin 'yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai ɗauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba. Shi yake riƙe mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya, ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki ɗan abin da za a baki ne wanda zaki tabbas za a baki abin da zai riƙe ki, amma magana 2,000, 3,000 babu ita. Jama'a, ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, cewa ta wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban. Ku kuma mutanenmu na Kano, me ya kai ku na hayaniya?
To mai sauraro, kun ji abin da Rukayya Dawayya ta faɗa, ita kuma ta tofa albarkacin bakinta. Daga bisani za mu nuna muku wani bidiyo inda wata mazauniyar Amerika ta fito ita ma ta tofa albarkacin bakinta akan wannan lamari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wani ma ya rawa bare dan makiɗi. That's the Hausa proverb I choose to use. Kuma sannan mu ne ko ina da ruwanmu. Sai a ce wai ita wannan kaka Hauwa komai sai ta saka baki. To sai na saka baki akan 'yan Kannywood. In kuka taɓa su, kun taɓa ni. I'm telling you the truth because ni ba wani celebrity, ba wani media company, babu wani entertainment company da ya wuce min 'yan Kannywood. A rabu da su, ba wanda ba shi da matsala. Suna da matsalar su, su gyara matsalar su. Kuma daman ma you all people ka ce ku ce na ce.
How much are you paying them? How much do you buy their film? If abinda mama ta faɗa, if it is true, who is to blame? The society. Ku ne ba ku ɗau Hausa film ɗin kun sa shi a bakin komai ba.
To mai sauraro, kamar yadda muka yi muku alkawari mun cika, kun dai ji abin da ita wannan baiwar Allah ta fito ta tofa albarkacin bakinta. To mai sauraro, muna roƙonka da ka danna mana wato subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma ka yi mana comment da kuma wato like a wannan bidiyo. Muna so ku tura mana da sharhinku, wato shine comment a ƙasan wannan bidiyo idan ka ji wannan labari. Muna godiya da sauraro, sai mun sake saduwa da ku a shirinmu na gaba. Daga naku mai karatu Ali Edosh. Ku kasance da tashar mu ta Taskar Media, Taskar Media ta kowa ce, taku ce kuma tamu ce. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a wani shirinmu na gaba.